Bismillahir Rahmanir Rahim. To, ni zan zo in fita. Kuma ta yi wallahi yau ban fita da wuri ba gaba ɗaya, ina ta so in fita. Kuma ban abin nan ba wallahi, suna ta jira na ba daɗi, ka zo ana jiran ka kana son ka fita.
To kuɗin cefa nan fa.
Kuɗin cefa ne kamar ya? Wai dan Allah kuɗin cefa nan kullum sai an bada, kullum sai na bada kuɗi.
To in baka bani kuɗin cefa ne ba za a yi mutum ya ci
Ku dinga bin abubuwa a hankali. Yanzu dan Allah abin da ya raguwa na jiya ba za a ɗan yi tasarrufi da shi a yi amfani da shi ba. Kullum magana kuɗin cefa ne.
Me ya raguwa? Me da ka zo ka gani abu yayi raguwa.
To shikenan ba mu.
Babu, ka zo ka bani.
Zan turo Kamalu zan
Waye kuma wani kamar? In ta zama sai wani Kamalu ya kawo min abinci zan ci.
Zan turo a kawo kike da ba matsala yana da mu. Eh? Yau ba ki a lafiya ba saboda ban bada kuɗin cefa ne ba na ce miki.
Hello? Ka zo ni ɗan iskan ya fita. Ta. Wa alaikum salam. Yanzu ne ya fita. Ka san sakata a ƙofar gida?
A'a, ban sa ba.
Me da kai?
Mantuwa ne makulli, ina ta duba makulli, ina ce nake na makulli na ba zan fita ban gaishe ba.
Ba ka shiga bayi ɗazu ba?
To na shiga, yana cikin ɗaki, da Allah mu shiga in ki duba.
Nan ba kuma yanzu na gama gyara ɗaki, ka duba kamar ka manta da riga.
Kamar yaya ba wata riga da Allah da Annabi Ki duba, tsaya in shiga da Allah in duba.
Zan duba maka nan sai ka duba. Bari sai in duba ma nan, ka je ka duba can gurin.
Ni ba na tunanin yana ban ɗaki, bari in duba shi. Gaskiya makullin nan baya ban ɗaki ne. Kai,